Daidai wannan stage ɗin zan koya muku yadda ake saita trading view a domicin ka fara technical analysis and so on. So da farko na shigo cikin trading view kenan, ga abubuwan da yake samu, amma bai zama lallai ya nuna maka haka ba. So in this case bari na yi cancel tunda dai bai zama lallai zai nuna ma kowa ba. Idan har ka buɗe wannan stage ɗin, abin da zai fara kawo ka kenan. So the first thing, sai ka zo ka sai ka taɓa nan wajen. Bacin ka taɓa nan wajen, sai ka zo ka wajen product. Bayan ka zo wajen product, sai ka zo wajen super chart. Kai tsaye zai kawo ka cikin chart. Yana kawo ka cikin chart, a daidai wannan stage ɗin sai ka fara setting abubuwanka. Idan baka san yadda za ka yi setting ba, ka biyo ni step by step, zan nuna maka yadda za ka yi settings. So da farko yana da kyau ka canja shi daga kan stock market ka mayar da shi kan tsarin forex trading. Ya ake yi? Abu na farko, ka zo ka taɓa nan wajen apple ɗin nan, sai ka zo wajen search. Da ga forex a gefe, sai ka taɓa kan forex. Shikenan, sai ka zo ka sai ka rubuta maybe USD. Zai nuna maka USD Japanese yen maybe a sama. A wannan stage ɗin sai ka taɓa kan USD Japanese yen. Mun yi haka ne saboda muna so chart ɗin completely ya bar kan stock market ya koma kan wato ainihin forex trading. So abu na farko da za ka fara yi kenan. Yanzu a duk lokacin da ka zo ka searching ɗin pair, kawai da ka zo ka kai searching ne, za ga misali mu ce euro, za ga euro ya fito maka a sama. So duk pair ɗin da ka tashi za ka yi searching, za ga ya fito maka. So sabida haka a halin yanzu wannan kenan. So akwai abubuwan da kake da buƙatan ka cire su a cikin trading view naka. Na farko, volume. Wannan volume ɗin baya da wani amfani. A daidai wannan stage ɗin bari in taɓa muku kansa, and then kuma sai ka zo ka sai ka taɓa kan cancel. Bacin ka taɓa kan volume ɗin, sai ka zo ka sai ka taɓa cancel, zai fita. Sai kuma menene abu na biyu? Abu na biyu sai wannan news, event news baya da wani mahimmanci shi ma a kasuwa. A sabida haka yana da kyau ka cire shi. Sabida haka sai ka yi holding kansa, sai ka taɓa hide event on chart. And then bayan haka sai ka zo ka wajen buy and sell, shi ma sai ka zo ka sai ka taɓa kansu, ka yi holding, sai ka zo ka sai ka taɓa show buy and sell button, za su fita. A daidai wannan stage ɗin ka maida trading view ɗinka clearly. So sabida haka a daidai wannan taƙin abin da ya rage kawai ka san menene tools ɗin da za ka yi amfani da su. Halin yanzu ka saita duk wasu abubuwan da ya dace ka saita su a trading view. Saura kuma ka san wasu abubuwa a cikin trading view ɗin. To a daidai wannan stage ɗin mun zo daidai ƙarshen wannan bidiyon kenan. A wannan stage ɗin na koya muku yadda za ku saita trading view a halin yanzu. A zuwa gaba zan koya muku yadda za ku yi amfani da trading view completely. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.